Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai biyu, kashi na 31. Saboda Nur ko? Komai ma ai saboda Nur ne Nawara. Na fahimta. Yana faɗin haka ya saka hannayensa a aljihu ya wuce wasu ya banni nan tsaye ina ta faman hawaye. Jibril. Da kyar yake numfashi saboda nauyin da zuciyarsa ta masa. Dama yanzu abin ya zame masa kamar jiki. Idan yau bai yi ba, gobe sai ya yi. Sai dai duk wannan abin bai taɓa yarda ya yi a gaban Nawara ba. Idan har suna tare abin ya taso masa, sai ya kulle kansa a ofis ko kuma ya bar kamfanin ya dawo gida. Da kyar ya yunƙura ya tashi ya nufi bathroom, yana shiga sai aman jini. Yau kan bai yi shi da yawa ba kamar yadda ya saba. Sai da ya wanke bakinsa sannan ya buɗe cabinet ya ɗauko wasu ƙwayoyi ya haɗe tare da ruwa. Sai ya juyo ya fito daga bathroom ɗin ya zauna a saman kujera ya limshe ido yana sauke numfashi a hankali. Nawara ce kaɗai macen da yake gani idan har ya rumtse idonsa. Duk da a yanzu ya sadakar ba za ta taɓa zama tashi ba. Yana ji a jikinsa kamar ba za ta sake raɓar shi ba. Amma ya ji daɗi da ta yi aiki tare da shi ta mai da shi cikakken namiji. Duk wani canji da ya samu a rayuwarsa ya san ta dalilin Nawara ne. Domin bai yi zaton zai daina shan koken ba, amma gashi komai ya zama tarihi. Kuma yanzu ya iya karatun Ƙur'ani duk da bai yi nisa sosai a ciki ba. Amma ya san baƙi domin kullum malaminsa yana zuwa yana koya masa, har ma da wasu littattafai na daban da kuma bayani akan sallah da wasu abubuwa na addini. Shi kansa yanzu yana jin daɗin rayuwarsa saboda yana jin ya ƙara kusanci da Ubangijinsa. Hakan ya sa ya janye doka hana saka hijabi a kamfanin domin a yanzu ya fahimci babu komai a cikin addininsa sai rahama da jin ƙai gagata da addinin musulunci yake ma kowane musulmi. Ba shi da wata matsala ta rayuwa a yanzu sai tunanin Nawara da ya zame masa kamar abinci. Idan suna ofis har baya son su rabu saboda kewarta da yake yi. Komai sai ya dinga zuwa masa kamar a mafarki a ce Nawara ce ta sake jiki da shi suna aiki haka. Amma a duk lokacin da ya tuna zancen aurenta da Bilal sai ya ji kamar ya haɗiye zuciya ya mutu. Wannan tunanin ne ya yi tasiri a zuciyarsa da har ya zurfafa masa ciwon da ke damunsa. A iya yanzu ya sadakar kuma ya yarda rayuwarsa ba mai tsawo ba ce a duniya. Saboda matsalar da koken ta haifar masa da kuma yawan tunani da yake a baya ga kuma wanda yake yi a yanzu. Wannan ya sa shi ya yi saku-saku da rayuwa. Wani lokacin yakan ji kamar ya samu Nawara ya faɗa mata hakan, sai dai ya san ba za ta fahimta ba. Kuma za ta zarge shi da cewar saboda yana son ɓata alaƙarsa da Bilal ne. Wannan ya sa ya danna komai ya bar wa zuciyarsa. Sai kuma mahaifinsa da Siraj da suka san da matsalar. Kalaman da ta masa yau a ofis na cewar za ta aje aikinta a wannan satin mai zuwa ne suka haddasa masa ciwon kai, har abin ya sauko zuciyarsa. Kullum sai ya ƙirga kwanakin aurenta da Bilal kamar da shi za a ɗaura auren. Jiya yana da buƙatar ganin ɗansa domin a yanzu shine kawai farin cikinsa. A duk lokacin da Nur yake kusa da shi yana jin daɗi sai ya dinga ganin kamar Nawara ce a kusa da shi. Yunƙurawa ya tashi cikin ƙarfin hali ya koma bathroom ɗin ya yi wanka. Ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya ya feshe jikinsa da turare sannan ya ɗauki wayarsa da kuma makullin motarsa ya fice daga ɗakin. Har ya fito harabar gidan bai daina jin zafin da zuciyarsa take masa ba. Haka ya shiga motar ya ɗauki hanyar da za ta kai shi gidan su Nawara. A ƙofar gidan ya yi fakin sannan ya ɗauki wayarsa ya kira Nawara. Bata ɗauka ba har ta katse sai ya sake kira. Haka ya jera mata kira huɗu bata yi fikin ba sai ya fita daga mota ya je ƙofar gidan ya buga. Sai ga ta ta fito hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Dan Allah, dan girman Allah kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan da sunan ganina. Yanzu yanzu Bilal ya bar gurin nan, da ya tarar da kai ai ba zai ji daɗi ba. Saboda kai yau ya faɗa min magana mara daɗi. Kuma na faɗa maka cewar komai ya ƙare a yanzu, tunda za ka iya komai da kanka. Shi yasa ni ma zan aje aikina, saboda na samu damar kula da Bilal da kuma kaina. Ina son na ga Nur ne shi yasa na zo. Idan kana son ganinsa, ka sanar da ni zan sa a kawo maka shi har gidanka. Amma a yanzu ka daina zuwa nan har sai bayan na yi aure. Oke Nawara, ba zan sake ba. Kuma dan Allah ki ba wa Bilal haƙuri akan abubuwan da suka faru. Na san mun shiga haƙƙinsa, amma yanzu komai ya wuce. Ba tare da ta sake cewa komai ba ta juya ta koma ciki, shi kuma ya cika bakinsa da iska ya busar. Sai ga Nur ya zo da gudu. Jibril ya risina ƙasa ya shafa fuskar ɗan nasa, sai kuma ya rungume shi ya limshe ido. Ni na jawa kaina komai, saboda haka dole na yarda da rashin ki. Ya faɗa a ransa, a fili kuma sai ya ɗago fuskar ɗansa ya kalle shi ya ce, Duk abin da Nawara ta yi da wanda na yi mun yi shi ne saboda kai Nur. Ina son ko da ba na raye ka kasance mai alfahari da ni a matsayin mahaifinka. Ni ban gane abin da kake cewa ba. Za ka gane ne wata rana. Ina son ka zama mai biyayya ga mahaifiyarka Ita ce za ta rayu da kai har ka girma. Na yi farin ciki da na rayu da kai, Nur, ina son ka sosai. Ya rungume shi idanuwansa cike da ƙwalla. Sosai yake shakar ƙamshin jikin Nur, domin haka na masa daɗi, yana jin kusanci da ɗan nasa sosai. Nur, za mu je yau ka yi weekend a gidana ko? Eh, amma Uncle Bilal ya ce zai je da ni yawo gobe Saturday. Yaushe ya zo? Ɗazu. Ok, idan kun dawo sai na aiko a ɗauko min kai, kaji? Ok, Daddy. Mommy ma har da kek ta yi ma Uncle Bilal. Wani irin ɗaga kai ya sauke numfashi saboda yadda magana ta soke shi. Ok, je ka cikin gida, ni zan je gida kar dare yayi. Ya sumbaci goshin shi. Good night. Good night. Nur ya faɗa yana ɗaga masa hannu sannan ya shige cikin gida. Shi kuma ya miƙe tsaye ya jingina da motarsa ya limshe ido yana sauke ajiyar zuciya. Ya samu kamar minti 30 a gurin sannan ya buɗe motarsa ya shiga cikin rashin daɗin rai. Nawara. Na farka yau cikin rashin jin daɗin rai saboda abin da ya faru jiya. San ban ji daɗin yadda Bilal ya kasa fahimta ta ba, duk da na san dole kowaye ya zargi wani abu tsakaninmu. Amma komai ya ƙare a yanzu, ba zan sake bari wata alaƙa ta shiga tsakanina da Jibril wadda har za ta sa Bilal ya zarge ni ba. Na daɗe a kwance kasancewar yau weekend ne. Har Sunur da Jamila suka dawo daga Islamiyya safe ban tashi ba, ba kuma dan bacci nake ba, sai dan ina jin jikina da rayuwata babu daɗi. Ina son na labarta wa inna sai wata zuciyar ta hana ni, saboda na san ba komai ya kamata a ce iyaye sun sani ba, musamman abin da ya shafi faɗa tsakanin ma'aurata ko kuma masoya. Sai dai ko idan abin har ya kai ya kawo mun kasa shawo kan shi. Wayata na ɗauka na aika masa da saƙon barka da safiya, amma bai maido min da amsa ba. Hakan ya sa na kira shi sai bai yi picking ba. Tashi ne na fita tsakar gida na gyara ko ina sannan na shiga na yi wanka na shirya. Na saka wata bakar abaya, inna ma ta kula da yanayin da nake cikin rashin daɗin rai. Sai dai bata mun magana ba, watakila ta fahimci akwai abin da ya shiga tsakanina da Bilal daren jiya, saboda na dawo cikin gida ina kuka. Kuma ta tambaye ni amma ban faɗa mata ba. Misalin 11:30 Bilal ya kira ni, ina picking ya ce da ni, "Ki shirya ma Nur komai, gani nan zuwa." To, har yanzu fushi kake yi da ni? Sai kawai ya kashe wayar. Ni kuma na ja dogon numfashi na sauke, na tashi na fita. Ko da 12 da kwata ta Bilal na ƙofar gidanmu yana jiran Nur. Ban san me yasa ba, na samu kaina da rashin jin daɗin fitar shi tare da Nur, duk da sun saba fita. Amma yau ina ji daban, gabana sai faɗuwa yake. Wataƙila saboda bana cikin daɗin rai ne ko kuma wani abun ne daban oho. Da kaina na riƙo hannun shi na kawo shi ƙofar gida, sai ga wayar da ke hannuna ta yi ringing. Jibril ne ya kira, dama yakan kira da safe ya yi waya da ɗansa, haka ma da dare idan zai kwanta. Sai dai yau ya yi ranar kira domin har 12 ta gota. Ko da yake ya san weekend ne, Nur baya zuwa school. A nan na miƙa masa waya ya gaisa da Jibril, sannan Bilal ya riƙe hannunsa ba tare da ya ce da ni komai ba suka tafi. Nur yana ta dariya yana ɗago min hannu. Cikin gida na dawo na ɗora girkin rana, sannan na ɗauko tufafin inna da suka yi datti muka soma wankewa ni da Sakina. Muna ɗan hira sama-sama. Sai dai faɗuwar gabana tana ta ƙaruwa. Ina jin kamar na yi kuka kuma ba don amin wani abun ba. Da la'asar Jibril ya aiko da direbansa a ɗaukan masa Nur, sai na faɗa wa direban cewar ba su dawo ba. Dama idan suka fita wani lokacin har isha'i suna kaiwa ba su dawo ba. Direban na wucewa kamar da minti 5 sai ga Bilal ya kira ni a waya hankalin shi a tashe. Nawara, Nur ya dawo ne? A'a, kun dawo ne? Bayan fitanmu bai dawo ba? A'a, bai dawo ba lafi. Kamin na tambaya ya kashe wayar. Ni kuma jikina ya yi sanyi na soma ambatan Allah a hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji ne gaba ɗaya ban da wani ƙarfi a jikina na kasa shanyar da nake. Sai na zauna a gurin gabana na ta faɗuwa. Nawara, ina ta kira saboda ta lura da yanayina. Sai na kasa amsa mata saboda kukan da ya cika min zuciya, na san ina buɗe bakina zai fito. Lafiya? Me ya faru? Da wa kika yi waya? Bilal ne, tambaya ta yake wai ko Nur ya dawo. Na faɗa ina ta ƙoƙarin danne kukana. Kamar ya, ba tare suka fita ba? Tare suka fita. Amma shi ne zai kira yana tambayar ya dawo bayan kuma ya san tare suka je? Wani irin rainin wayo ne wannan? Cewar Sakina tana matse zanin inna. Wataƙila wani abun ne ya faru, ina jin jikina babu daɗi. Tun jiya na lura da ke, sai dai na san matsalar ba ta wuce tsakaninki da Bilal, shi yasa ban yi magana ba. Saboda bana son yawan shiga tsakanin faɗanku. Amma babu abin da zai faru da Nur insha Allahu. A jiya zuciya na sauke na share guntun hawayen da ya zubo min na tashi, na koma bakin ƙofar ɗakinmu na zauna. Sakina ta ci gaba da wanke kayan. Haka muka zauna shiru har aka kira sallar magariba Bilal bai sake kira na ba. Gabana kuma bai daina faɗuwa ba. Bayan na yi sallar isha na ɗauki waya da zumman na kira Bilal.
Sai kuma nake ganin rashin dacewar haka. Saboda ya saba fita da Nur su kai har dare ba su dawo ba. Dan me yanzu zan so ma kiransa? Ai sai yayi zargin cewa ko dan mun yi faɗa ne. Haka na mai da wayan mahallinta na aji. Kamar inna ta lura da abin da ke raina, sai kawai na ji ta ce, "Kar ki ji kunyar kiransa Nawara. Ki kira shi mana, ko mu ma hankalinmu zai kwanta." Ba musu na ɗaga wayar na kira nambar Bilal, amma har ta gama ringin bai ɗauka ba. Haka na jera masa kira har huɗu amma bai ɗaga ba. Daga baya ma kuma sai na ji wayar a kashe. Hakan ya ƙara faɗar min da gaba. Ina ƙoƙarin faɗa wa inna cewar wayarsa a kashe, sai ga saƙon Jibril ya shigo. "Nawara, Nur ya dawo? Ina son ganin ɗana, zan aiko da mota yanzu." Ni kuma na yi saurin mayar masa da saƙon cewa ba su dawo ba. Sai ya sake aiko min da wani. "Don Allah kar ki shiga tsakanina da ɗana Nawara, na roƙe ki. Ki yi min duk abin da za ki min, amma kar ki hana min Nur. Idan sun dawo zan faɗa maka. Gani nan zuwa na ɗauki ɗana. A'a, kar ka zo." Bai sake ce min komai ba, na san bai yarda da ni ba ne. Yana ganin kamar ina ƙoƙarin hana masa Nur ne. Ina ta kira bai ɗaga ba, daga baya kuma sai aka kashe wayar. To Allah dai ya sa lafiya. Cewar inna, ni kuma na amsa da amin. Kamun mu haɗa baki gurin amsa sallamar Jidda da ta shigo a yanzu kamar mara lafiya. Ina kallanta na san ba lafiya ba, sai dai ban kawo cewar maganar Nur ba ne, saboda a tunanina bata san sun fita ba. Kasa gaisawa ta da inna, sai kawai ta sakar min ido, hawa yana soma mata zuba. "Ke, lafiyarki?" Na tambaya ina dafa ta.
Nawara.
Sai kuma ta yi shiru kamun ta ci gaba.
Ɗazu Bilal ya fita da Nur, wai ya tsaya da shi a AGG Mall don ya siya masa chocolate. Shi ne ya ga wani abokinsa suka tsaya gaisawa. Wai Nur ya fito daga ciki, ko da suka gama gaisawa sai ya neme shi ya rasa.
Ni na miƙe tsaye da sauri, inna kuma ta dinga furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sakina kuma ta ɗora hannu a saman kai tana kiran, "Mun shiga uku. Yanzu ina shi Bilal ɗin yake?" Inna ta tambaya hankalinta a tashe.
Yana can gidansu, wai bai san yadda zai faɗa muku ba, shi yasa bai zo ba tun ɗazu. Ni ma yanzu yake faɗa min, kuma ya ce ya ba da report a gurin 'yan sanda da kuma gidan rediyo.
Ni dai ban iya cewa komai ba banda hawayen da nake. Muna a haka na ji tsayuwar mota a ƙofar gidanmu, wanda hakan ya tabbatar min da cewar Jibril ne, kuma dama yana kusa da unguwar a lokacin da ya kira.
Shi kenan, ga Jibril nan, ya ce tafiya zai yi da Nur.
Na faɗa muryata tana rawa. "Ki fita ki faɗa masa gaskiya, dole ne ya sani." Inna ta umarce ni. Tashi ne na fita ina hawaye, na san Jibril ba zai yadda ba, amma ya zama dole na faɗa masa. Ko da na fita yana jingina a jikin motarsa yana danna wayarsa, da alama ni zai kira. Fitowata ta sa ya ɗago kai ya kalle ni. Yanayin yadda nake tafiya na doso shi ya sa shi ya kunna fitilar wayarsa ya haska fuskata. "Kar ki fara min complain, ni ba gurin ki na zo ba wallahi. Kawai zan ɗauki ɗana ne, kuma na san idan ban zo da kaina ba ba za ki bari ya je ba, kuma ina son kasancewa tare da ɗana."
Jibril, Nur, Nur.
Na kasa magana saboda kukan da ya ci ƙarfina. Ya sakar min ido sosai yana son jin abin da zai fito daga bakina.
Nur ya ɓata.
Me? Ta yaya? Na kasa magana sai kuka nake. Kin ga Nawara, idan ma kin shirya haka ne don ki samu ki nisanta ni da ɗana, wannan ba hanya ba ce. Dan zan iya jure komai amma ban da rashin Nur. Dan Allah ki canza tsari.
Wallahi ba wasa nake ba. Nur ya ɓata.
Ya tsaya kallo na don ya tabbatar da zancen da nake gaskiya ne ko akasin haka. Kamar ya Nur ya ɓata? Wai ya ɓata kamar yaya? Ya tambaya yana mai ɗaga murya tare da ɗaga hannayensa sama. Ni kuma sai kuka nake ina ta ƙoƙarin rufe bakina. Malama, ki daina wannan kukan banzan naki, ki faɗa min yadda aka yi ɗana ya ɓata. Na razana sosai saboda tsawar da ya daka min da kuma irin ɓacin ran da ke muryarsa.
Da suka fita da Bilal shine suka tsaya a AGG Mall siyan chocolate, sai ya nemi Nur ya rasa.
Yayi dariya mara sauti. Ki ce Bilal ya sayar min da yaro ko kuma ya ɓoye shi yana neman kuɗin fansa.
A'a, Bilal ba zai yi haka ba. Wallahi Bilal ba zai taɓa cutar da Nur ba.
To wa zai cutar da shi? Wa ya ɓatar da shi yanzu? Ya faɗa a tsawace.
Wallahi Bilal ba zai cutar da Nur ba.
Hannunsa ya ɗaga zai mare ni, sai kuma ya kai wa gilashin motarsa bugu yana wani irin huci. A kan ɗana zan iya taɓa kowa Nawara, kuma kowa da kowannan har da ke. Idan kin san wani abu kuka ƙulla ke da Bilal, to ki gaggauta kwance shi tun wuri. Yana faɗar hakan ya buɗe motarsa ya shiga ya bar ni nan tsaye ina ta aikin kuka. Sai ga Sakina ta fito da gudu ta nufi babban gida, ni kuma na juya na koma. Ko da na shiga inna na ta buge-bugen waya tana ta kuka kamar yadda Jidda take yi.
Ko da 9 na dare gidanmu ya cika da jama'a, maƙota da kuma 'yan uwa. Maza kuma sun bazama a gari ana ta duduba inda ake sa ran za a gan shi. Har AGG Mall ɗin an je amma ba a gan shi ba. Ko da Baba Suleiman ya aika Sakina ta kira masa Bilal, sai ta dawo ta faɗa masa cewa wai yana police station, an tafi da shi tun ɗazu. Kowa ya yi mamakin wanda zai kulle Bilal a wannan lokacin. Sai dai Baba Suleiman da Inna suka faɗi cewar Jibril ne kawai zai aikata haka. A ranar duk wanda yake cikin garin nan ya tabbatar da cewa Nur yana da uba. Ni da Inna da Mama Turai da Baba Suleiman da Sakina da kuma Jidda muka kwasa muka je station ɗin. Ɗaiɗaikun mutanen unguwa kuma suka bi mu saboda gulma. Mun tarar da Jibril a can, sai mahaifin Bilal da mahaifiyarsa tana ta kuka, sai wani ƙaninsa guda ɗaya. Ina Bilal ɗin yake? Inna ta tambayi mahaifinsa, sai ya amsa mata cikin rashin daɗin rai. Yana ciki, sun ce ba za su fito da shi ba. Tun ɗazu muke nan a tsaye, babu irin roƙon da ba mu musu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewar Inna, ni kuma na doshi gurin Jibril, sai ya saurin tashi ya fice daga station ɗin. Da gudu na bishi ina kiran sunan shi, da ƙyar ya juyo ya kalle ni fuskarsa babu annuri. Menene?
Wallahi ba Bilal ne ya sace shi ba.
Ke kika sace shi?
Wallahi ba Bilal ba ne. Don Allah ka ƙyale shi, ka san yadda 'yan sandan nan suke, ba su da mutunci, za su iya ji masa ciwo.
Ke ta Bilal kike, ni kuma ta ɗana nake. Babu ruwana da alaƙar da take tsakaninku. Ya fito min da ɗana ya zauna lafiya. Yana faɗa haka ya buɗe motarsa ya shiga ya bar ni nan tsaye. Wasa-wasa aka kwashe kwana 3 ana abu ɗaya, Jibril ya ƙi ya bari a saki Bilal saboda yana zargin shi ya ɓatar masa da ɗa. Ita kuma mahaifiyar Bilal da ‘'yan uwansa suna ɗora laifin a kaina. A ganin su koda da gaske Bilal ya ɓatar da Nur, bai cancanci a yi masa irin wannan wulaƙancin ba. Har faɗi take, wai ɗanta bai taɓa zuwa sel ba sai dalilina. Babu irin magiyar da bana ma Jibril, amma kullum maganarsa ɗaya ce, Bilal ya fito masa da ɗansa. Ni da shi baka iya tantance waye ya fi shiga damuwa. Sai dai Jibril ya fi ni shiga tashin hankali sosai, saboda haukacewa yake ƙoƙarin yi kan neman ɗansa. Har mahaifinsa sai da ya zo Sakkwato saboda maganar. Kullum mafarki na Nur, sai dai har yanzu zuciyata ba ta zargin Bilal. Ranar Talata, ranar mahaifin Jibril wato Alhaji Bashir ya sa aka kashe maganar a gurin 'yan sanda. Dukkan mu muna police station, Jibril ya saka Bilal a gaba yana masa magiya har da kukansa. Don Allah don Annabi Bilal, ka faɗa min inda ɗana yake. Idan kuɗi kake so ka faɗa min, zan baka ko nawa ne. Kuma wallahi na maka alƙawarin ba zan bari a maka komai ba. Amma Nur shi kaɗai ya rage min. Ka tausaya min Bilal, don girman Allah. Bilal ya kasa magana sai hawaye yake yi. Gaba ɗaya kamanninsa sun canza.
Wallahi Bilal bai ɗauki Nur ba.
Na faɗa cikin kuka, sai mahaifiyar Bilal ta daka min tsawa. Ki da Allah rufe wa mutane baki. Baki faɗa tuntuni ba sai yanzu, tsohuwar munafuka? Ko da yake Allah ma ya ƙara, ai kai kace ka ji ka gani. Ban ƙara mata magana ba har muka fito daga station ɗin. Muna dawowa gida sai ga Jibril ya isko ni har gida. Bai tsaya a waje ba, ya shigo cikin gidanmu da sallama ba tare da an masa izinin shiga ba. Ban tabbatar da irin ramar da ya ba sai a wannan lokacin. Idanuwansa sun faɗa sosai. Gaban Inna ya je ya risina yana hawaye kamar wani ƙaramin yaro.
Inna, na roƙe ki, ki saka Nawara ta faɗa min wani abu akan ɓatan ɗana. Shi kaɗai ya rage min a duniyan nan. Yau kwana 4 kenan ba a ga Nur ba, kuma duk wanda ya ɗauke Nur rayuwarsa yake so ba kuɗi ba. Da kuɗi na ake buƙata da yanzu an kira an ce na bayar. Babu inda ban duba ba, babu irin binciken da ban yi ba, amma har yanzu an kasa ganin Nur.
Inna ta kasa ce masa komai, ni da nake zaune a nesa da ita na kalle shi cikin hawaye na ce,
Wallahi ban san komai a ɓatan Nur ba, idan kuma baka yarda da ni ba, za ka iya sakawa a kulle ni kamar yadda kai ma Bilal. Na rasa mahaifiyata Nawara a lokacin da ban san meye duniya ba. Ban sani ba ko zan iya jure rashin Nur.
Haka kawai ya faɗa ya miƙe tsaye ya shafa kansa ya fice. Sai da ya fice sannan Inna ta ce, Me yasa baki faɗa masa gaskiya akan abokinsa ba? Me yiwuwa shi zai sace Nur.
Idan kuma ba shi ba ne fa Inna, sai mu ɗauki laifi mu ɗora masa? Me yiwuwa 'yan satar mutane ne suka sace shi ko kuma masu garkuwa da mutane. Sai mu ɗauki laifi mu ɗora masa?
Amma idan ba a bullo wannan matsalar da wuri ba za ta iya zama babba. Kina da dalili da hujja mai ƙarfi ta zargin wannan mutumin, kuma shi kaɗai ya rage a yanzu wanda za mu iya zargi.
Tabbas, ni kaina zuciyata a yanzu Siraj take zargi. Amma ina cikin kokwanto saboda kan na yi zargi na jefa rayuwarsa cikin matsala, daga ƙarshe kuma ya zama ba shi ɗin ba ne. Ina jin kewar ɗana sosai. Kullum mafarkinsa nake yadda muke rayuwa da shi a cikin gidan nan yana ta min gizo a ido. Wani lokacin har ji nake kamar yana kiran sunana.
Jibril daga gidan su Nawara kai tsaye ya nufo gida, Har ya iso bai daina hawaye ba, zuciyarsa kuma bata daina ƙuna ba. Nan da nan ya fara tarin jini, sai da ya saka tishu ya goge. Babu wanda idanuwansa ke son gani kuma kunnuwansa ke son ji kamar muryar Nur. Dama tun kamun faruwan hakan jikinsa ya yi masa babu daɗi. Ashe na rabuwa da ɗansa ne. Rabuwarsu ta ƙarshe ya tuno lokacin da ya je ɗaukarsa ya ce masa Bilal zai fita da shi. Rungumar da ya masa ya dinga ji kamar yanzu yake masa ita. Ina kake ne Nur? Ina kake? Ya tambaya yana buga stiyarin motarsa yana kuka sosai kamar ƙaramin yaro. Kai jama'a, wannan cakwakiya da yawa take. To ina Nur? Wa ya ɗauki Nur? Duk dai zargin ba zai wuce akan Siraj ba. Shin za a ga Nur? A raye ko a mace? Kuma Siraj ɗin ne ya sace shi? Ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.